أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa na wannan gida, iyalin Malam Garba, mun shigo mu taya wannan gida kamar yadda aka nuna an yi haihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin zamani na yin suna. Idan ba mu yi kuskure ba, ina ji a yau ne ake suna a garin wato maulanmu Sheikh Ibrahim Niass, kama da duniya baki ɗaya ake suna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ganin wannan lokaci. Ya ku jama'an wannan gida, gida mai albarka, gida mai daraja, gida mai haske, gida na zumunci, muna miƙa gaisuwa zuwa gare ku, kama daga iyayenmu maza, iyayenmu mata, ‘yan uwayenmu maza da mata, kowa da sunansa da ainihinsa da siffansa. Muna ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nema mu faɗi wani abu dangane da a lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu yi ƙarin bayani ne dangane da bayanin da ɗan uwanmu a Sheikh Malam Lamin ya yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan dandali sai mu gode ma Allah. Godiyanmu ga Allah kai tsaye, Allah kuma ya tattaro mu baki ɗaya, ya haɗa mu guri ɗaya. Da ƙoƙari na ita wato uwar tamu, ita ce Hajiya Turai mai laƙabi da Mama G, wanda ba za mu manta da wato mataimaki ko kuma in ce wanda yake tana ƙarƙashinsa, shine Alhaji Malam Muftahu mai laƙabi shi ma Papa G. Muna alfahari da su dangane da irin wannan zumunci da suka haɗa. Mun gode musu ƙwarai, Allah ya daɗa biya buƙatunsu, Allah ya taimake su. Bayan shi muna godiya ga Honorable Doctor wanda ya tsaya tsayin daka, shine Honorable Dr. Alhaji Ulman, Technical Advisor na Vice President of Ghana, Dr. Mahmud Bawumia. Alhaji Ulman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙatunsa, Allah ya ɗaga darajansa, Allah ya kiyaye shi da mugun idanu da kuma mugun wato iri. Sannan ‘yan uwaye maza da mata duka da muke kan wannan dandali, wannan addu'a da muka yi ma Dr. Honorable Alhaji Ulman, mu ma Allah ka sa ya shafe mu. A gurguje, dangane da abin da aka nema in faɗa, shine wasu mamakaiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Nana Amina uwarsa ta gani a lokacin da ta haife shi. Kamar yadda can da ake karanta tahni'a ana cewa: wa ma ra'atu min ajab Aminatun hina nasab summa batan summa iktarab bi sajdatin mubtahili. Haka malam mai tahni'a ya ce: wa ma ra'atu min ajab Aminatun hina nasab sababatan summa iktarab bi sajdatin mubtahili. Can kuma malam mai tahni'a yana cewa: wa rainati shaitanu jara azimi sha'ani min audahil burhani bi uzmi ma bi hubtuli. Wannan baitoci guda biyu, Allah ya saka ma wannan wato malam mai tahni'a da alkhairi, wanda ake ce da shi Baddu bin Sidina, wanda maulanmu Sheikh Ibrahim Niasse yake ɗaukan yabanninsa yake yi a cikin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina, yardan Allah ya tabbata a gare shi, kamar yadda malam mai tahni'a yake cewa abin da yake Nana Amina ta gani min ajab, na daga mamakaiya. Aminatun, Nana Amina ita ce ta ga wannan, hina nasab, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta saukar da shi, sababatan, a lokacin da ta ga ya nuna ‘yan yatsan sannan na asababa, shine wanda ake nuni manunin nan na wato lokacin yin tahiyya. Su maktarab, sa'an nan shi Annabi Muhammad ta ga alamun cewa ya yi wani kusanci, bisajdatin, da wani irin sujada, mubtahili, sujada na wanda yake ya san Allah. Jinjiri da aka haife shi amma ya yi sujada yana nuna alaman ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah a cikin jinjirin takan shi. Nana Amina ta ce ta yi mamakin wannan ɗanata. To mu ji abin da Nana Amina take faɗa. Qalat, Nana Amina ta ce, Aminatu lamma wada'atu, a lokacin da na haife shi, ra'aituhu sajidan lillahi, sai na ga wannan ɗanawa ya fito yana mai wa Allah sujada. Wa huwa mislu rajul al-kabir al-arif bi rabbih. Tace na yi mamaki wannan ɗa jinjiri, amma gashi kamar misalin namiji ne, mutum ne, alkabir, wanda ya zama babba, wanda yake hankalin shi ya cika, al'arifin bi rabbi, kuma wanda ya zama ya san ubangijinsa, domin halayya da na gani tare da shi ya bani mamaki. Wa basada yadahu biddu'a ila rabbi, da manzon Allah ya tashi daga sujada sai ya buɗe hannayensa yana kamar misalin addu'a zuwa ga ubangijinsa. Wa fi riwayatin an Aminata, akwai wani riwaya da aka karɓo daga Nana Amina radiyallahu anha, idan Allah ya tabbata a gare ta, Nana Amina ta ce: fa nazartu ilayhi sallallahu alaihi wasallam, sai na kalli manzon Allah, fa iza huwa sajidun qad rafa'a azbu ay ila sama'i, sai na ga cewa a lokacin da ya ɗaukako daga sujadan nan, sai ya ɗauki hannunsa a sababa, manunin nan, ya nuna zuwa ga sama. Ra'at sahabatu ja'at hatta gashiyatuhu fagayyabtuhu, nan da nan sai na ga gizagizai, ko kuma ka ce girgije sun taho, ko kuma girgije ya taho ya lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na bar ganinsa. Summa sami'tu munadiyan yunadi dufu bihi masharikal ardi wa magharibaha, sai na jin wani mai kira, muryan kamar mala'ika, yana cewa ku ɗauke shi ku yi kewaya da shi gabas baki ɗaya, ku zo kuma ku yi kewaya da shi yamma baki ɗaya. Wa adkhalul bihara liya'rifuhu, tace bayan haka sai na ji mala'ika yana cewa, ko mala'ikun nan suna cewa, bayan kun yi kewaya da shi gabas da yamma, ku shigar da shi cikin wato teku, shine ruwan nan na teku, na teku baki ɗaya, ku shigar da shi dabbobin da ke ciki saboda su gane cewa an haife shi, ku sanar da su sunansa da siffofinsa da suransa baki ɗaya. Wa ya'lamuna annahu sumiya fi almahi, domin su wa'annan dabbobi su gane cewa wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake An haife shi an masa wani suna, sunansa daga cikin sunan nakinsa ana ce mai Almahi, ma'ana Almahi wanda ya zamo mai shafe laifuffukan bayi duka baki ɗaya. Duk wani laifi da kake da shi ka je gurinsa, albarkacinsa Allah zai shafe laifin nan duka baki ɗaya. Summan jalat anhu fi asra'i waqtin, nan da nan bai kai wani tsawon lokaci ba, na Amina ta ce sai na ga an dawo min da shi ya komo kamar yadda na saba ganin shi. Warwiyal Khatibul Bagdadi ana Aminata radiyallahu anha, akwai wani malami mutumin Bagdad, shi ma wato limami ne, malami ne wanda yake wato shekhin malami, shi ma ya rawaito ya ce Nana Amina ta ce lamma wada'atuhu ra'aitu sahabatan azimatan la nurun asma'a fiya suhailil khayli wa hafaqatil ajnihati wa kalamur rijali ay al mala'ikatu المشتكلين بشكلهم حتى غشيته وسمعت مناديا ينادي توفوا بمحمد صلى الله عليه وسلم مشارق الأرض ومغاربها ليعرفوه وأدخلوه البهار ليعرفوه باسمه وناتي وصورته في جميع الأرض وأعرضوه على كل روحاني من الجن والإنس والملائكة والطيور والوحش. Wannan zance shine zancen da muka yi. Ma'ana wannan malami yana ƙara tabbatarwa ne, shi ma shi Al-Khatib al-Baghdadi yace Nana Amina tace na ga mala'iku suka zo suka kewaye shi, aka ɗauke shi da fiffike baki ɗaya aka tafi da shi. Mala'ikun nan kuma daban-daban daban sun cuɗanyi juna. Sai na ji ana cewa ku yi kewaya da shi, shi Annabi Muhammad, gabas da yamma kamar yadda muka faɗa, ku shigar da shi wato ruwan nan na tekuna baki ɗaya domin su san shi da sunan shi da siffan shi da suran shi a cikin dukkanin wato buguguwar ƙasa. Wa aridu ala kulli rauhani, akwai wani halitta da ake ce mai rauhani a cikin halittan Allah. Rauhanai ma ku je da Annabi Muhammad gurin su gane shi da sunan shi da siffan shi. Ku je wajen aljanu ku kai Annabi Muhammad su gane shi cewa ya zo da sunan shi da siffan shi. Ku je wajen mutane ku nuna shi a gane shi, da kuma mala'iku baki ɗaya. Bayan haka ku je wajen tsuntsaye baki ɗaya na halittan tsuntsaye baki ɗaya wanda Allah ya halitta. Ku je wajen dabbobin daji baki ɗaya ku nuna musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an haife shi. Wa atuhu, a nan kuma Nana Amina ta ce sai na ji ana cewa a atuhu, ku ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'arafata Adama, ku ba shi sanin wato ku ba shi hulƙi Adama, ɗabi'an nan na Annabi Adama, ko ka ce halƙe Adama, halittan nan na Annabi Adama. Duka ku ɗauka wannan halitta na Annabi Adama nan, ko ɗabi'an nan ko halayyan nan na Annabi Adama nan wanda Allah ya zuba tare da shi har mala'iku suka mai sujada, ku ba Annabi Muhammad wannan abin nan baki ɗaya, dama nashi ne, Annabi Adama ya riƙe masa ne. Wa ma'arifatu Shisa, ku ba shi wato irin sanin Allah nan na Annabi Shisu. Wa shaja'ata Nuhu, ku ba shi wato sadaukantakan nan na Annabi Nuhu. Wa khullati Ibrahim, ku bashi badadantakan nan na Annabi Ibrahim. Wa lisani Isma'ila, ku bashi wato kwadon halishan nan, irin halishan nan na Annabi Isma'ila. Wa rida Ishaqa, ku bashi yaddan nan na Annabi Ishaqa. Wa fasahata Salihu, ku bashi fasahan nan na Annabi Salihu. Wa hikimata Lutu, ku bashi hikiman nan na Annabi Lutu. Wa bushra Yaqubu, ku bashi busharan nan, ma'ana labarin farin cikin nan na Annabi Yaqubu. Wa shiddatu Musa, ku bashi ƙarfin nan na Annabi Musa. Wa sabra Ayyuba, ku bashi haƙurin nan na Annabi Ayuba. Wa da'ata Yunusa, ku bashi irin bin Allah nan, biyayyan nan na Annabi Yunusa. Wa jihada Yusha, ku bashi wato jihadin nan, wato aiki a cikin tafarkin Allah na Annabi Yusha'u. Wa sauti Dawuda, ku bashi wato sautin nan na Annabi Dawuda wanda a ko ina in yayi magana dabbobi da kowa da kowa sai ya ji. Wa hubba Daniel, ku bashi irin soyayya nan na Annabi Daniel. Wa waqar Ilyasa, ku bashi irin darajar nan na Annabi Ilyasa. Wa ismata Yahaya, ku bashi tsaron Allah nan na Annabi Yahaya. Wa zuhuda Isa, ku sa'annan ku bashi a ƙarshe ku bashi irin gudun duniyar nan na Annabi Isa. Wannan ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafce ko ina, ya shammale komai a cikin ikon Allah. Wannan shine annabinmu wanda Nana Amina ta kawo mana. Albarkacinsa ne kowa na samun irin daraja da yake samu a cikin rayuwa na duniya. Wa agmisu fi ahlaqin nabiyina, ku Ku nutsar da shi, ko kuma ku nutsar da shi a cikin ɗabi'o'in nan na annabawa baki ɗaya, sallallahu alaihim ajma'ina, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su. Shi Annabi Muhammad shi aka tattara aka ba wannan. Summan jala anhu ma zakara fa iza bihi qabda ala hariratin khadra madwiya. Nan da nan abin da wato ya faru ga Annabi Muhammad, sai wannan abin nan ya yayi shi, gashi kuma tare da ni ina ganin shi. Ma zakara fa iza bihi qubida ala hariratin khadra madwiyatan ɗayyan shadidan yattabi'u min tilka harirati ma'un, wa iza biqa'ilin yaqulu bakhin bakhin qubida Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala dunya kulluha lam yabqa halqan min ahliha illa dakhala fi qabdatihi. Nan da nan Nana Amina ta ce sai bayan wannan ya faru, sai na ga an sauko da wani tufa na alhariri kore mai ban sha'awa, wanda yake an nannaɗe shi, wato yana ƙanshi, an nannaɗe shi naɗi wanda ya zamo mai an tanke shi. Yanba'u min tilkal harirati ma'u, wato wani ruwa mai ƙamshi, mai tsalki, mai kyau, wanda in ka ji yana faranta maka rai, kana jin daɗi, yana fita a cikin wannan wato alharirin nan. Tufa ne kamar tawul wanda yake wato zani da za a nannaɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Wato wannan abin nan na tashin ƙamshi, ya an kamsasa shi, an ya wato yayi danshi a cikin wannan wato alharirin nan. Wai za bi qa'ihin yaqulu, sai na ji wani mai faɗa yana faɗa daga cikin mala'iku: bakhin bakhin, madalla madalla, qabada Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damƙi ala duniya kulluha, wato ala duniya kulliha, bisa ga duk abin da yake wato za a shimfiɗa shi a duniya baki ɗaya. Lam yabqa halqan min ahliha illa dakhala fi qabdati, babu wani halitta na Allah, kama daga mutum zuwa mala'iku zuwa aljanu zuwa rauhanai, baki ɗayansu face sun shiga a cikin damƙan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabinmu wanda yake Allah ya aiko mana. A yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina ta ce summa nazartu ilayhi, sai na dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗana, fa iza huwa kal qamari lailatul badri rihuhu kal miski al azfari. Da na kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai na ga yana haske kai ka ce wato farin wata wanda ya zamo daren 14. Rihu kalmiski, yana tashin kanshi kamar almiski al'azfari, wanda yake mai tashin kamshi mai daɗi. Wai za bi salasat na farin fi yadi adim ibrik. Nan da nan sai na ga wasu mutane kamar mala'iku guda uku suna tsaye, a cikin kowane ɗaya daga cikin hannun kowane ɗaya akwai abin da ya riƙe. Ɗaya ya riƙe kof, wannan kofin nan na azurfa. Ɗaya kuma ya riƙe tasa, wannan tasan nan na zumurudu. Ɗaya kuma zumurudu wanda ya zama kore kore. Ɗaya kuma ya riƙe alhariri wanda ya zama fari. Fana sharaha fa ahraja min khatima. Nan da nan sai suka buɗe, suna buɗewa sai ga wani wato zobe. Wannan zoben nan yuharul nazirina, zoben nan yana, in ka dubi wannan zobe sai ga idanunka kaman kana ganin zoben ne ko ba zoben kake gani ba, yana ɗimautar da idon mai ganin wannan zoben nan saboda haske. Wato idonka baya iya duba saboda yanda wannan zoben ke walƙiya yake haske. Dunahu, ba kuma bayan mai duba, wanda ke duba sai ga kaman baya ganin zoben da saboda zoben na buga masa, hasken zoben na buga masa idanu. Wannan shine zobe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fagasalahu sab'a marratin summa khatama baina katafaihi. Sai aka wanke wannan zoben nan, wato da aka wanke shi so bakwai, aka ɗauraye shi a cikin ruwa, ruwa na sirrin Allah, ruwa wanda ya zama mai haske na hasken Allah, so bakwai. Sannan aka buga wannan zoben nan tsakanin kafaɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa adkhalahu ta ajnihatihi sa'atan summa raddahu ilayya. Shi wannan mala'ika ko wayannan mala'iku guda uku sai suka ɗauki manzon Allah, sai suka sa shi a cikin ƙarƙashin wato fuka-fukansu. Da suka sa shi a cikin ƙarƙashin fuka-fukansu can, sai suka dawo da shi zuwa gare ni. Wannan maulidi kenan da Nana Amina ta gani a gaban idonta, ana nuna mata Allah na farin ciki da samuwansa. To ina ga mu bayin Allah, wanda yake ashe dole ne mu ma mu yi farin ciki da samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muddin ka zama musulmi, ya kamata ka yi farin ciki da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi sahih, ya zo a cikin wani hadisi ingantacce, annaha, cewa dai ita, lamma waladatu A lokacin da ta haifi Annabi Muhammad, ra'at nura, sai ta ga wani haske, a da'a lahu qusur Sham. Wannan hasken nan ya fita daga jikin Annabi Muhammad, sai ya rinka haskaka wato gidajen nan ko benayen nan na garin Sham. Wa fi hadisi akhar, a cikin wani hadisi kuma, qalat, Nana Amina ta ce, haraja min farji shahabu ada lahu al-ardu hatta ra'at qusur Sham. A lokacin da na haifi Annabi Muhammad, bayan Annabi ya fito, sai na ga wani haske ya fito daga cikin jikina. Wannan hasken nan na ga yana haskaka ƙasashe, wato garin Sham ko kuma gidajen nan na Sham. Ina zaune a Makka, amma ina kallon wannan gidajen nan duka baki ɗaya. Wa zakara Ishaq ibn Abdullahi, akwai wani malami wanda ana ce mai Ishaq dan Abdullahi, ya ambata annaha, cewa dai Nana Amina, qalat, ta ce, lamma wada'atuhu, a lokacin da a haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walatu, lamma walatu, a lokacin da na haife shi, haraja min farji nuran adat lahu qusur Sham. An maimaita zancen ne, shi ma wannan malami ya yi ta'akidi a cikin wancan zance, ma'ana haske ya fito bayan Annabi ya fito daga cikin jikina, sai na ga wani haske ya fito daga cikin jikina. Wannan hasken nan ya rinka haskaka min ƙasashen Sham baki ɗaya, nuna alaman Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rinjaye ƙasan Sham baki ɗaya har da duniya baki ɗaya. Fa walattuhu nazifan, Nana Amina ta ce na haifi Annabi Muhammad nazifan, tsarkakakke, ma bihi qazarun, Annabi ban haife shi da wani dauɗa ba, kamar yadda ake haifan yara da wani ƙazantan jini, ƙazantan wani ruwa. Nana Amina ta ce a'a, ni ban ga wannan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haifo shi ne a cikin tsarki tsarkakakke. Wa an Safiyatu bin Abdul Muttalibi qalat, akwai babaniyansa wacce ta zamo yar uwar haihuwar shi a wajen Abdul Muttalibi, da Abdallah uban Annabi Muhammad, da ita wannan Nana Safiya, wato ubansu ɗaya, Abdul Muttalibi ya haife su. Ita Safiya bintu Abdul Muttalibi ta ce, qalat, ta ce, lamma wulidan nabi, a lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu fihi sittu alamati, tace na ga wasu alamomi guda shida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ji alamomin nan, daga wannan alamomi ne za mu tsaya. Wani lokaci kuma mun faɗi wasu abubuwa masu ban mamaki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alama na farko, na Safiya diyan Abdul Muttalib ta ce, sakata sajidan, na sami manzon Allah da aka haife shi ya sauko yana mai sujada. Wasaniyatu, na biyu, lamma rafa'a rasahu min sujudi qala la ilaha illallah wa inni rasulullah. A lokacin da manzo Allah ya ɗauko daga sujada sai ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya face Allah, wa inni, ni Annabi Muhammad, rasulullah, ni ne manzon nan na Allah. Kaga manzon Allah ya yi irin abin da Annabi Isa ya yi kenan. Annabi Isa yana cikin jinjiri, shi ma ya yi kalmomi na nuna kaɗaicin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗo da sujada, yana ɗaukowa ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullah, na shaida babu abin bauta da gaskiya face Allah, ni Annabi Muhammad na tabbatar, na sakankance, na yadda kuma na sani cewa ni manzon Allah ne, wato wanda yake ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. As-salisatu, na uku, na Safiya ta ce ra'aitul baita mustadi'an min nurihi qad galaba daw'uhu daw as-siraji. Tace she na ga wani gida, wannan gidan nan yana tare da wasu fitillu, amma da aka haifi Annabi Muhammad sai na ga wannan fitilun gidan nan duka sun mutu, amma hasken Annabi Muhammad shi ya zamo yanzu shi ke tun daga inda aka haife shi yana haskaka wannan gidajen nan duka. Gidan nan suna haske da hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma fitilun wannan gidan abin mamaki duka sun mutu, sai hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arabi'atu, na huɗu, aradtu an aghsiluhu, abin ban mamaki tace a lokacin da yake ni babaniyarsa ce, shi na nemi in ɗauke shi in mai wanka. Lokacin da na nemi in ɗauke shi in mai wanka, tace abin mamaki sai na same shi, faka tafa bi hatifan, ya Safiya la tattaibi nafsaki fa inna qad akhrajnahu magsulan dahiran tayyiban. Ya ke Safiya, ya ke babaniyan manzon Allah, kake ba damu kanki, kake ce zaki wahalar da kanki. Sai na ji wani mala'ika na gaya mini, ai kake wahalar da kanki ya ke Safiya, domin mu Allah ya mana umarni mun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin cikin uwarsa magsulan, an yi mai wanka tun can, dahiran an tsarkake shi tun can, ɗayyiban an sa mai tulare tun can. Nana Safiya ta ce na yi mamaki. Alhamisatu, mamakayya daga na gani daga ciki na cikon biyar, aratu an arafahu a zakarun am unsa fa wajadtuhu maqtunan masruran ay maqtu'a surati. Ma'anansa Nana Safiya ta ce Bayan an hana ni kada in yi masa wanka saboda abin da suka gaya mini, sai na nemi in sani namiji ne ‘yar uwan mijina ta haifa ko dai mace ta haifa. Nan da nan sai na ga da na ɗaga shi, sai na ga an riga an mai ma kaciya baki ɗaya, kuma an yanke cibinsa baki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. As-salisatu, na cikon shida, Nana Safiya tace aratu an allafahu fi lifafatihi fawajadtu ala zari khatimun nubuwati baina katafai. Tace na nemi lokacin da na ɗauke shi, bayan na ji wanga maganganu duka daga mala'iku, sai na ɗauke shi ina son in lulluɓe shi da wannan alharirin da aka kawo. Nan da nan sai na ga a wajen lulluɓe shi nan, sai na ga a kafaɗansa ga wani hatimi wanda yake an buga, hatimi na annabta, hatimi na manzanci, an buga shi a kafaɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani irin halitta ne wanda in ka so shi sai Allah ya so ka, wanda in ka ƙi shi sai Allah ya ƙi ka. Allah ya kiyaye mu kin Annabi Muhammad. Allah ya ba mu son Annabi Muhammad. Allah ya ba mu son Annabi Muhammad. Allah ya ba mu son Annabi Muhammad duk inda muke. Zance na na ƙarshe, an Fatimatu bintu Abdullahi As-Saqafiyya qalat, akwai wata baiwa Allah ana ce mata Fatima diyan Abdullahi Saqafi, qalat ta ce inna shahidu wiladatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laila, qalat fama shay'un anzuru ilai illa Nura illa nawwara wa inni azharu ila nujumi tadnu hatta inni la aqulu yaqa'ana alayya. Abin mamaki, tace ni na je na shaidi wajen haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Fatimatu bintu Abdullahi Saqafi, tace sai na yi shaidan wani abu a lokacin haihuwan Annabi Muhammad Manzon sallallahu alaihi wasallam. Tace an haife shi da daddare, da na je sai na je na samu babu wani abu a cikin unguwan ko a ɗakin da zan duba face na ga abin yana haske, ma'ana hasken Annabi yana haskaka wannan abin. Wa inni anzuru ila nujumi, sai na ɗaga kaina ina kallon taurarin sama. Nan da nan sai na ga taurari sun zo ƙasa ƙasa, tauraro da in ka ɗaga kanka zaka gan shi gashi can nisa sama. Amma ta ce da na ɗaga kaina wannan daren haihuwa Annabi Muhammad nan, sai na ga taurarin sun zo ƙasa ƙasa ƙasa, tadnu sun yi kusa kusa da ni ma, hatta inni, har dai ni ina faɗi ma zuciya na, la aqulu, ina cewa ya ka'ana alai, kai waɗannan taurari fa ko da su faɗo kaina ne, ko da su faɗo kaina ne. Ta ce in na ɗaga hannu sai ina gani zan iya taɓa wannan tauraron nan. Albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan karatuttuka ne wanda yake masu zurfin gaske. To amma Allah da abin da za mu ce ne kawai, Allah ya ba mu albarka Annabi, Allah ya ba mu albarka Annabi, Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasul bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu da suke gida ba lafiya, Allah ka fi mu sanin ko su wane ne iyayen nan namu. Allah ka tada kafaɗan su ka ba su lafiya, wayanda suka gabata kuma Allah ka jin kansu ka ramushe su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.